Juzu'i na uku daga hirar da aka yi da mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, inda zai ci gaba da bayani na tonon asiri ga wasu ƙasashen Afirka wanda har da Najeriya ciki, waɗanda ake zargi da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci domin bawa ainihin Nijar matsala tare da biyan buƙatun Faransa a Afirka na ci gaba da yin mamaya.
Mai girma shugaban ƙasa, ina so in taɓo zancen wa'adi na watanni 6 da CEDEAO ta ce ta ƙara ma ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da Niger. Bayan da ja cewa dai an yi mata saki wanda shi bai da kome bai da biko, amma sun ƙi yarda da an sake su. Yanzu su da kansu suka ce wai sun ƙara ma kansu wa'adi 6. Ya kuka ɗauki wannan maganar?
To, wannan tatsuniya ce gare mu. Ba sai dai yawo muke ba. Kenan ba mu iya magana bisa kai ga wa'adi wani da sun ka je can sun ka ƙirƙiro. Ka san da muna hita cikin watan Janairu 2024 ko kwana 28 na wannan wata na Janairu.
Wata.
Mun ka ce hitanmu ta kai da kai ce, babu wani aje sai gobe ko wani jibi.
Take yanke an hita.
Take yanke mun hita.
Na'am.
Sun ka ce a'a, ba ku yi adalci ba, sai kun yi shekara guda. Shekara guda menene cikin ra'ayinsu? Ba mu shekara guda za a hambare mu mu uku waɗannan. Shi an maharin duka kaga wani zagayawa da komi da komi da na gayi baya wannan. Shine wa'adi an ka ce kan su gamu 15 ga wanga wata da muke ciki a zamanto confederation wannan ta wace ta wargaje.
Babu ta, ta watse.
To ai kai ba kai Allah ba ko?
Ƙwarai kuwa.
Dan adam kai dan adam ne. Allah kuma shi Allah ne. Kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Riƙe gaskiya. Riƙe gaskiya, wanda ke so da wanda bai so bai iya komi da kai. Sun ka ce 15 ga wanga wata da muke ciki kan a kai mu an hambare mu, babu confederation kuma. Sun ka ga 15 ta zo, baka ga ba Macron ya yi kiransu, Tinubu ya je, Talon ya je cikin wannan watan.
Shiru. Talon ya je. Watan.
Talon shiga shi ta tara kenan. Bui da watan Desambar wanga ya tahi, ban san yaushe ya komo ba, ita a shiga shi ta tara. Don Tinubu ya tahi, shi ya tahi, Talon, Alassane Ouattara ya tahi, duk Faransa sun ka tahi. To wa'adi ya kawo mutanen banza ga har yanzu suna nan, yaya za a yi?
Ya suna nan.
Sai an ka ce to ku tahi, in kun tahi ku ce tunda kun zama da kanku kun sani tsarin ga da mun ka yi nan da 29 ga watan January na 2025 ba za mu cimma ruwa ba, hakan mu ba zai cimma ruwa ba.
Bai cimma ruwa.
Ku ce kun ba su wata 6 a kai su har Julai 29 na sabuwar shekara 2025. Ka ji maharin ƙirƙiro wata shiddan nan.
Wannan sabon wa'adin.
Eh,
To ai ya taka dokar su ko?
wace doka akwai?
Ta sai da yawon wai cikin kundin.
Sai dai yawo da doka. Na gaya ma tun 1919 sai da yawo Faransa ta ɗauke
Babu ta. Babu ta.
abin gane mutum mutum ne, gumki ne abin da Faransa ta yi in ta ja ko salumce babu, salumce ma ya bi iska, babu komi sai da yawo wannan haka ne.
Yanzu salumcen ta ɗaya saura ke. Na'am. Subhanallah.
Kuma na gaya ma mahari duk shugabanni waɗanga banda suna son su yi zama na buyi, Talon ce ya yi zama guda ne zai yi wa, yanzu na uku yake ga biɗa. Banda wannan, banda sun je sun amso bashi wajen Faransa miliyarori na euro. Ina Faransa take da kuɗin ba su miliyarori na euro? Kamfunan mai na Faransa suke ba da kuɗin. In sun ba da kuɗi ka zo in an yi zaɓe kaci abin gane fa hawan ƙaho ne, amma sun san ƙahon an yanke shi bai suka, tunda kuɗin da suke ba waɗannan mutanen in sun zo saye kowa suke yi. Masu imani kaɗan ne.
Ƙwarai.
In dai kuɗi ne rayuwa ga ni an ka sa mu cikin tsananin rayuwa don ina imanin mu ya kabce. In an zo an baka kuɗi mai tsaya ya tuna da imani da akwai Allah saman shi yana ganin shi, ba su da yawa.
Shi kenan. Ba su da yawa. Ƙwarai.
Sai su amso su zo su yi wannan su ci zaɓe. Zaɓen ba zaɓen adalci ba ne. To dole sun zan bayun Faransa, abin da Faransa ta ce musu shi za su yi, sun so ba su so ba, babu yadda za su iya yi.
Haka ne.
Haka ne to take. Shi yasa wata 6 wannan ba ra'ayinsu ba ne.
Na ce ma sai da an ka kiraye su, an ka ba su umarni kan wannan. Sa'ad da muna cikin takunkumi, na ce muku ku bar mantuwa, ƴan Nijar mantuwa gare mu. Sa'ad da muna cikin takunkumi, akwai taro da ya kamata a yi Desambar, rana ta 10 na Desambar da ya shekara 2023.
23.
Wannan taron ya kamata a ce an hidda muna takunkumi. Da sun ka tai Faransa, duk sai da sun ka jera Faransa. Na ƙarshe da zowa shine Watara. Macron sai da ya ce ka in ji kun hidda ma Nijar takunkumi. Ya hito, ba kirkira ce ba, ku mai da ku biɗi bidiyo akwai ta. Macron ya hito kiri da kiri Union European, su ƙungiyar Turawa, ya ce takunkumin da an ka samu Nijar ba za a hidda shi ba.
Kafin ma a yi taron.
Ka yi taro. To menene mamaki?
Da sun ka to kuma su
Babu mamaki ciki. Na ce ma mutum mutum ne, babu salumce ma iska ya ɗoka. Yanzu sai da yawo masu son su tsaya su tsaya, mu dai mun tahi, insha Allahu ba za mu komo a cikin bauta ta isa wadda mun ka yi, ba za mu bar mu mu ba. Ƙarya ne.
Insha Allah.
Wanda ke da niyya ya mai ma ɗiyan shi bautar da an ka yi nan Nijar ga Faransa ko IOS, sai dai ya bar gungu ya koma wasu ƙasashe da sun amince da haka nan su ci gaba da bautarsu. Amma mu dai bautar mun gumma mu yi rayuwarmu cikin talauci, amma da mutuncinmu da imaninmu Da iyaucinmu, da mu komo cikin bauta a ce muna biya umarnin Faransa don tsammani Faransa da hankali shekara nawa tana kwasa uranium ɗinmu, har ya kai ma mu ne 'yan ƙasa ke buɗe baki mu ce uranium ɗinmu laka ta yi shi daraja.
da ɗiyaucinmu.
To mi ake samu cikin laka?
Yau ga shekara guda da ba su same shi ba, matsalar da suka shiga.
Matsala su da kansu sun idan makirkin su da mun ka hana su cikin shekara ta 2023, ce ma 'yan Amerika sun kai mun saida ma Iran dubu ton dubu
300,000 ko?
Ton ɗari
Ton 300.
Ko Ton 300 mun saida ma Iran.
Ton 300.
Yanzu ai shi Allah na ce ma ba a zalumin sarki ba ne. Ana nan kwani tashi kwani tashi, har rubuta sun kai fa, sun ka ce premier minister sa da ya tai can ga inda an ka bashi kuɗi, amma kwanta ɗin da an ka zuba kuɗin ba su gayi ba. Mu kuma ba mu san shi ba, amma tunda su sun san da shi su tai su ɗoka. Bayan wannan Allah shi ba a zalumi ne ba. Sai ga shi shekara wagga abin da ya hito kusu
Wuta. Ya jefa shi wuta.
Cikin rame ya shiga wuta, ya hi wuta zahi.
Sosai kuwa.
Sun hito sun ce sun shiga cikin lalan hali tunda sojawan mutanen banza ga sun ka kama iko, dan garam guda na uranium bai hita Nijar ba.
Ah, to ina waɗancan?
To waɗancan ina sun ka bi? Ƙasa mun kai rame mun ka tura su ba, ko ƙasa mun kai rame mun ka hita, ai ya hita Nijar ko? To ton 300 nan ina sun ka hita? Su da kansu sun ka gayi, akwai shi rubuce.
Ƙwarai kuwa.
Sun ka ce sun shiga lalan hali. Kaga da farko sun kai ƙarya, sun ka amai sun ka lashe. Na bui kuma sun ka gwada muna ashe uranium ɗinmu da aka cewa laka ta yi shi ƙarya ne, tunda gashi Orano da ke miliyarori na euro bisa kai gaban talakawan Nijar ga ta ta hito ƙiri da ƙiri ta gayi, ta ce kai na tuba, wannan abin naku arziki ne. To mun daɗe da mun ka san arziki ne. Cikin cuta ne ake ce muna laka ta yi shi. Albasa ga ja ta galmi an ka ce ta hi kama ƙasa kuɗi bisa kai ga uranium. Wannan duka game kai ne.
Haka ne.
Ka ji maharin zancen yadda yake bisa kai ga wata shiddan nan lauje ne cikin naɗi. To mamma mun san da laujen yana cikin naɗi, mun banye naɗin laujen muna riƙe da shi.
Na'am. Mai girma shugaban ƙasa, kasancewar mun zo ƙarshen wannan tattaunawar, wani irin saƙo gare ku zuwa ga al'ummar Nijar kuma al'ummar IOS gabaki ɗaya, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar?
To, saƙon da ke gare ni ga 'yan ƙasa zuwa 'yan ƙasa IOS, sai dai kuma kullum kama wadda ni gayi kullum cikin sallar da muke yi mu roƙi Allah Sojawan nan da sun ka ba da rayuwarsu don ƙasa ta tsaya, don a samu tsaro, a samu karewa arzikin ƙasa da ƙasa da 'yan ƙasa, mu yi musu addu'a Allah ya kare su.
Amin ya rabbi.
Waɗanda sun ka rigai mu, soja ne, farar fula ne, Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu suke.
Amin.
'Yan uwa da sun ka bari, kan mu mance da su. Mu san da marayu waɗannan wajen jihadi ne, shine jihadi na gaske.
sosai
Ubannansu, mazansu ko yannansu ko ƙannansu sun ka ɓadda rayuwarsu don su kare Nijar. Kenan wannan abin mu kula da shi. Sojan ƙasanmu na Nijar ba su bar wurin da wani ɗan Nijar ba, ɗai ɗan Nijar na ce ma, ban ce ma ce kanda ba, ɗan Nijar da zai hitowa ya yi musu wani mummunan tunani, har ya hito ya hidda baki ya ce 'yan Nijar waɗanga sojan su ba su da amfanin komi, makamai ma su ne ke ba 'yan ta'adda. Kana ji, mu ke ba 'yan ta'adda makamai. Kuma ga mutum wani da ya yi zama Nijar, ban san ɗan Nijar ne ko ba ɗan Nijar, amma ya zama Nijar.
Wani rubabbe
kuma yana cikin Nijar. Wannan shine saƙo na farko. Mutane abinda suke gani ana rubuta, su san da duk cikin hassada Faransa ne da makama mata. Mutane su kuskura su ɗoki zance don sun gan shi cikin wani Facebook ko wani abin ga suna yaɗa shi. Zancen ƙarya, zancen minahici da ake yi kawai don a kawo rudani a sa, don sojawanmu a karye musu baya. Shine duka mahari. Saƙon da muke yi, muna da cikin nan Niger da Mali da Burkina 'yan uwanmu da yau da dare ko za su sallah Noel.
Sallan.
Oh, su roƙi Allah wada waɗancan 'yan uwarsu ke roƙon Allah kullum, su roƙi Allah ƙasashenmu su zamna lahiya.
Amin.
Amma su yi hankali, su yi hattara, tun da Faransa babu abin da ba ta iya yi don ta ka gurɓacewar zaman ƙasashenmu. Sun iya su game baki da 'yan ta'adda waɗanda ba su gane manuha, a ce musu ku je, ai Kirista ne ko ba Allahnku guda ba, waɗanda sun ƙi Allah ne, ku je ku kai musu hari. Su je kuma su kai musu hari. Shi Allah ya gayi, wanda duk ya ɗauki ran ɗan adam, to da shi ne yake kokowa, kuma zai ba shi sakamakon aikin da ya yi na asha. Kenan mutanenmu in suna zuwa su ɗauki tsaro, su ɗauki tsaro, a tsare su, su yi sallarsu, su roƙi Allah ya ceci ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu, ya kare ƙasashenmu da arzikin ƙasashenmu, ya kare 'yan ƙasa duka na Confederation.
Gaba ɗaya. Amin ya rabbi.
Saƙo da ke gare ni zuwa ga 'yan ƙasa, kwanakin baya wannan an yi kucece-kucece saboda dai Faransa in ta ga tayo nan bata ci nasara ba, nan take yi ta tsammanin za ta ci nasara. An ka ce Shatuman nan kusan Petel Koli an kashe soja hiye da 100, an kashe fara fula hiye da 50 ko. Kuma wannan Allah na gani ƙarya ce. RFI ta gayi, BBC ta maimaita. Amma kan waɗannan 'yan tsohin 'yan ƙasar Nijar, tsohin 'yan ƙasar Nijar zan cewa, su sun ka hiddo wannan zancen.
Tsohi. Tsohi kamar yaya kenan?
Waɗanda an hidda musu An tsige musu kariyar 'yan ƙasa man.
Aka tsige.
Man waɗannan tsohin 'yan ƙasar Nijar ne. Su sun ka fara hiddo zancen. Menene ya faru Petel Koli? Ba ma Shatuman ba ne. Abinda sun kai, tsarin da sun kai, kama kasuwar Shatuman, gari ne wanda yake cika, mutane na kaiwa kaya, suna sai da dabbobi ne, da mine ne. Kasuwa ce mai cika.
Babbar kasuwa
To kuma kasuwar nan ranar da take ci, soja muna zuwa suna karewa, suna karewa.
Al'umma.
Dai a ci kasuwa lahiya.
A ci kasuwa lahiya, a watse lahiya. Tun wani kashi da sun kai ma mutane 21 da sun ka hita Tera wannan za su tahiya wajen, ina ji ko Bankilare ne ko Wanzarbe, sun ka tare su, sun ka yi musu kashin gilla. Waɗanda sun ka hito da kasuwa ba su ci ba su sha.
Haka.
5 ga watan November ne ko? Eh, sun kai wannan ɓannan. To tun shi wannan kasuwa ta Shatuman ana zuwa. To yanzu su nasarun da ke yi musu goyon baya sai sun kai ta rahoto bisa kai ga sojawanmu. Mutane suna ganin drone kullum, suna gayi fara fulla ma in kun tambaye su suna gaya muku suna ganin drone ko suna ganin wata wuta da ba su san ko menene. Rahoto ne suke yi, suna lisahin yadda mutanenmu ke tsaron wurin. Yanzu kasuwa wannan da an kai wannan arangama wannan da mutanenmu sun kai, tun da ya mun samu labarin gasarwa sun taso daga Mali, gasarwa 'yan ta'adda sun taso daga Mali, gasarwa sun taso daga Burkina, sarwa sun hito daga W sun zo Benin, Niger, Tammu, Makalondi, Torodi, Buljunga, duka sun tahi su gamu su yi masojawan mu zobe bisa kai ga rahoton da an ka basu, da an kai musu horo bisa kai gare shi. Soje da wanda ya zo cin kasuwa ba wanda ya kamata ya hita.
Haka suka tsara.
Haka ne sun ka tsara. To abinda Allah ke yi, shi Allah yana tare da mai gaskiya. Mun ka samu wannan rahoto, sojawa sun ka yi tsari, sai an ka sake musu wurin da suke tsayawa don su kare lahiya masu cin kasuwa. Masu cin kasuwan ma ba su san da su ba, tunda sun dan hita gehe sun ka kare. To suna da na'ura wanda ake ce ma drone. Sai sun ka ga moto sun wilga, yanzu sai sun ka tada. Ashe su 'yan ta'adda sa'annan sun hito da garin Shatuman, sun ce ma mutanen gari ko sun gansu kasu tada hankalinsu, ba gare su za su ba, su ci gaba da cin kasuwarsu. Yanzu mutanenmu da sun ka ga waɗannan farfurun sai sun ka tada, sai sun ka gani ashe ana na ana yi musu zobe. To su 'yan ta'addar zoben da suke ga yi bisa kai ga garin Shatuman suke ga zobe.
Gaba ɗaya.
Eh, ba su san da mutanenmu na nan illan ba. To kaji maharin da aran gaman ma mutanenmu da sun ka gani, mutanenmu sun ka fara halba bisan su. Dan su tun da sun ga yawa yawa gare su. Na ce ma daga Mali da Burkina da Niger da Benin cikin Duk sun game, yawa gare su.
duka sun zo.
Sun ka halba, tun da ka san ka halba bisa mutum yana dan kwanta wannan. Don irin wannan sun kai, sai sun ka samu sun ka janye. To shi an maharin BBC da RFI da waɗannan tsohin 'yan Nijar masu ba da rahoto sun yi tsammanin haƙon nan da sun ka yi ya cimma nuhi.
RFI.
Mutanenmu sun tahi sun kewaye kasuwa don su kare yan ta'addanci, sun zo sun rutsa da su. Kenan kaga harsashi shi bai san soja ba, bai san fara fulla ba, wanda duk ya samu shi kashewa zai yi. Shi an maharin sun ka ce mutum 100 soja sun mutu, iya da mutum 100, wasu har 200 sun ka ce fara fulla, wasu su ce 50, wasu su ce 60. Sun ka yi tsauri sun ka gayi tun da abun haka an ka tsaro shi. To ba su sa da Allah ba.
Haka.
Sai Allah ya gwada musu har yanzu izzar su bata isa izza Eh, kaga maharin abinda ya faru kenan.
ba.
Yanzu da sun ka gane ƙarya ce, tunda ka san mun hito mun ce ƙarya ne. Soje Allah yana gani, soje 10 sun ka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu ya rahamtashe su. Soja 10 nan da sun ka rasu, fara fulla ko guda bai mutu ba Shatuman, tunda abin bai faru Shatuman ba. Yanzu shi an maharin sun ka ƙirƙiro wannan na Libiri.
Kuma
ai kun ga Libiri ko da an ka gwado an zo babu li babu la an sa ma gari wuta. To ku tai ku tambayi yan Libiri. Shine nake cewa yan Niger, ba ka zo ka zamna ba ka ci ka ƙoshi ka zo gaban tele kana saƙa ta, wannan ba hali ba ne.
Bai kamata ba.
Abinda duk za ka gayi, ka gayi bisa kai ga gaskiya. Wanda ya yi ƙarya ya yi sheri bisa wani, Allah ya saka ma wanda an kai ma ƙarya da sheri.
Ƙwarai, amin.
Abinda duk za ka gayi, ka yi ƙididdigi, ka san fi sabilillahi abinda da kake gayi haka ne fa. Libiri wannan, RFI da BBC da turawan Faransa sojawan nan, tunda sun ga na Shatuman wannan ba a kashe fara fulla ko guda. Shi an ka ce to ku tahi, wannan abun dole sai an Samu 50 ko 60 ɗin nan da mun ka gayi a kashe su. Shi an maharin mutane sun ka tai ba mutanen Libiri babu li babu la, an ka samu ɗakunan su wuta. Shi an maharin Libiri wannan duk minahici ne na Faransa da waɗanda a tare da ita. Babu gaskiya ko kaɗan. Don wannan shi ne ya kamata ya ishi 'yan Nijar horo kan shi. Abubuwa da yawa an gai nan har cewa an kai mun kawo sojawan Siri a biga Brigade Sadat ko mine ne, ana ba su dolar 1000 wata, alors que sojawanmu ba su hijika 70 ba ga wata. Dan aka hirtsani a sa cikin sojawa.
cikin
Sojawa su ce yaya to yan Nijar ba cikin Nijar muke ba? Wagga sojan Siri da mun ka ɗauko mun ka kawo.
Haka.
Babu. Don ka ƙarya ce, ƙirƙiro ta ne aka yi. Kuna tuna da lokacin da an ka ce zinariya ton 30.
Ga su can an hitar.
Daɗa ba mu san wani jirgi ne ya zo ya ɗauki ton 30 ba, kuma ba mu san ina an ka tara su cikin Yamai.
Cikin Yamai.
Tunda dai zinariya ton 30 kamar wadda ni gai ba abu ne da kake ɗauka ka sa aljihu ba. Don mutane su yi hankali. Akwai mutanen da ba su komi sai irin wannan minahici, ƙirƙira ƙarya. 'Yan ƙasa su yi hankali da su. Kwanaki na ga wasu ma'ilmanta, abin shine ke ban haushi. Sai ni dibi kamar makaho ne ƙasanmu kwatamcin da na yi. Ma'ilmanta su ne ya kamata su waye kan 'yan ƙasa.
su Haska kama mutane ba.
Sai ni ga ma'ilmantan sun hi makahon da suke jaye da shi makabta da rishin ji, tunda su ba su gani kuma ba su ji.
Subhanallah.
Mine ne mutane sun ka hito sun ka ce a wanga hidda rigar kariya ta azzalumai wannan babu shi cikin kundin ƙasa, ba a taɓa yin shi ba Niger, ba a taɓa yin shi ba.
Haka suka ce.
Mutane su san tarihin Niger. Shine na gayi ɗazu ga turanci, akwai wanda aka ce ma Isa Diop, ya yi zama député har ministre des finances Niger.
Ya zauna.
O lokacin Sawaba, na Sawaba ne. Rana tsaka an ka rushe Sawaba, kuma duka Faransa a bayan wannan. An ka rushe Sawaba, Isa Diop an ka kore shi, an ka maida ƙasar shi, ƙasar da an ka ce ƙasar su ce dan sunan shi kawai. An ka ce ba ɗani ya yi wa député, ya yi ministre des finances. Ministre des finances kuɗin ku ga hannunsu.
Amma aka karkare shi aka ce ba ɗan ƙasa.
an ka Karkashe tun da ɗan Sawaba ne. An ka ce ai Ba ɗan ƙasa ba ne.
Aka ce ba ɗan ƙasa ne.
Yan Sawaba ba wanda bai gani ba, kora karambaki ake yi musu, ana yi musu kashin gilla.
A nan cikin ƙasa ba.
An yi musu adalci? Siyasa ce fa, parti ne da shi da RDA ko ke takara. Mi ya kawo kora a kashe? Haka an kai musu yan Sawaba.
Saboda Ba yi ba.
an yi musu adalci? Bale mu da mutane ne da sun kai kira a zo Niger a kamuna hari, sun ka rubuta takarda, sun ka bada takardar tana nan, a kamuna hari, sun ka hita waje, babu wanda ba su yi ba, har Amerika sun taɓo a kamuna hari. Mutanen nan dan mun hidda musu kariyar ɗan ƙasa a ce ba mu yi adalci ba, ba a taɓa yin shi ba sai gare mu. Bisa bisan ga ofisiye nawa an ka yi ma hukuncin kashi?
Na'am.
Canza Mars mi an ka ba hukuncin kashi an kai musu ba?
Sosai kuwa.
An yi adalci nan wurin? Wanga hukunci da muka yi yahi wannan tsanani.
Ko alama.
Mutane su san abin da suke gayi. In ku kuna dibin ku ma'ilmanta ne, to ba zancen ɓangare ba yanzu, zancen ƙasa ne ake.
Sosai.
Ka tsaya ka yi zancen ƙasa, ka da zancen ƙasa ya wuce, ƙasar mu ta tsaya, mun ka ƙetare wannan sheri da makwabta da Faransa ke gayi muna, wannan tsakankanninmu ne, muna iya hitowa mu gayi komi. Amma yanzu ba wannan lokaci ba ne. Allah ya kare ƙasanmu Nijar.
Amin.
Minahikan ƙasanmu Nijar, Allah ya tona asirinsu.
Amin.
Allah ya ba mu lahiya kuma da wadata cikin ƙasanmu da ƙasashen IOS duka cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Wannan tashin hankalin mai ƙarewa ne insha Allah.
Insha Allah.
Mai ƙarewa ne insha Allah. Masu kucece kucece dan son rai da ra'ayin minahici wannan su yi nisa da shi. Ƙasar ga in ta ƙone, su da kansu tele ɗin sai suna ga inda za su zuwa su zamna su yi magana.
Ƙwarai kuwa.
Komi ana yi ana sara ana dibin gatari.
Bakin gatari ba. Insha Insha Allah.
Komi lokaci gare.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, mun gode.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan tattaunawa ta kasance tsakaninmu da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Tattaunawa ta musamman akan sha'anin tsaron ƙasar nan da kuma irin makirci da manaƙisar da Faransa da karnukan farautarta suke nan ga tsarawa domin hargitsa wannan ƙasa tamu da kuma rusa haɗin gwiwar da aka yi na ƙasashen Sahel, cewa da AES, Burkina Faso, Mali da Niger. Kasancewar ƙasashe ne waɗanda yau sun kafa tarihi a nahiyar Afirka kuma a duniya baki ɗaya, na nuna ya kamata kowace ƙasa a duniya ta tashi ta nemi 'yancin kanta da kanta, ta jagoranci kanta da kanta akan tsari wanda al'ummarta ta shata ma kanta kuma ta yarda da shi. Wannan tsari tsari ne wanda su ƙasashen Turawa ba su son ƙasashe saura na duniya ko na Afirka su fahimci da haka, saboda haka suka yi mana ca, suke yaƙan mu ta ko'ina. Abu ne wanda ya kamata kowa ya la'akari da shi, ya gane kuma ya sashi a kansa, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi kira yanzu a ƙarshe. Ya kamata mu yi wannan la'akari, kuma ya kamata mu riƙe shi a zukatan mu yi aiki da shi, mu tashi mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda mu ne za mu iya kare wannan ƙasa tamu ta Nijar idan muka tabbata cikin haɗin kai a tsakankaninmu. Da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira, kuma waɗannan bayanai ga baki ɗaya za su yi tasiri a zukatanmu. A nan muke ce da ku assalamu alaikum, sai a wani jiko idan mai kowa mai komi ya yarda.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine ƙarshen wannan hira wacce take cike da fa'idoji da bayanai masu ban mamaki da ɗaura kai, musamman game da ƙasashen da ake zargi da marawa ta'addanci baya don farantawa Faransa. Wannan ya ƙara haifar da kokonto game da shugabancin wasu daga cikin mahukunta na Najeriya, saboda waɗannan zarge-zarge da shi mai girma Janar Abdulrahman Tchiani yayi, zarge-zarge ne da ya bujuro da su tare da ƙarfin gwiwa, gami da kore ma duk wani abu da za a faɗa na cewa an yi musu ƙarya, wanda haka yake tabbatar da ƙarfafan hujjoji da bayanai da suke tabbatar da ba da mafaka ga wasu waɗanda suke mara ta'addanci a Nijar baya a Najeriya, tare da bawa sojojin Faransa mafaka domin gina sansanoninsu, wanda zai zama matsala ga 'yan Afirka, musamman Nijar wacce take makwabtaka da mu. Ga wanda yake son kallon cikakkiyar wannan hira, wala Allah bai kalla daga farko ba, ku duba ɓangaren playlist, za ku samu mun jera waɗannan bidiyoyi duka guda uku a cikin playlist. Haka zalika kuna iya duba ɓangaren description, a nan ma za ku sami link ɗin, za ku tara mun samu ku link ɗin na ɗaya da na biyu har zuwa na uku. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.